Mutane da yawa suna tambaya na yaushe book ɗina zai fito, yanda ake chatting da mace a bata dariya, a tsokane ta, you understand, chatting yayi daɗi, you understand, yanda mace ba za ta making naka ka zama friend nata ba, za ta yi friend zone naka ba, yanda za ka gyara soyayyanka ka fahimci mace da kuma yanda za ka tare mace, kalmomin da za ka faɗi. Book ɗina insha Allah ba zai wuce one month ba zai fito. Anything end of February ko kuma before the end of February, insha Allah book ɗina zai fito. Sometimes ina busy, ba don komai bane, akwai wasu kalmomin da nake son haɗa a cikin book ɗin saboda book yayi daɗi, you understand. Dole ne kaga in zaka sake book wa mutum ya karanta, dole sai ka kawo wasu abubuwan da zaka, you understand, kai ma zaka birge shi, you understand. So na samu time, wani lokaci ina busy, ina tunani, you understand, as a human being dole sai ka yi tunani wasu abubuwan da zaka sa shi. So dole zan yi sai na yi bayani, sai na yi tunani kafin nan kuma in sake book, sai na maka bayani. Muna da dokoki, you understand, ba zan sake abubuwa tare da dokoki ba, akwai dokoki, you understand. Dole muna da dokoki, sai na sake dokoki yanda za ka yi amfani da takardar, abubuwan da baka sani ba ka tuntuɓe ni. All these things sai na gaya mana insha Allah. Insha Allah book ɗina zai fito, ba zai wuce one month ba insha Allah. Duk masu tambaya na yaushe book ɗina zai fito, yaushe books ɗina zai fito, yaushe e-books ɗina zai fito, insha Allah book ɗina ba zai wuce one month ba. Zan sake shi insha Allah. Duk lokacin da na sake shi zan yi announcement, zan sake cewa lalle na sake wannan a ranar, zan muku bayani insha Allah. Allah sa mu dace.